Ƙungiyar nan mai suna Nigerian Youth for Tinubu ta gudanar da taron ƙarawa juna sani a babban ɗakin taron da ke headquarter na APC da ke jihar Sokoto. Ƙungiyar dai an assasa ta ne domin yaɗa kyawawan manufofi na alkhairi zuwa ga al'ummar jihar Sokoto da kuma mutanen Najeriya baki ɗaya. A wajen taron, shugabannin ƙungiyar na riƙon ƙwarya sun yi bayanai kamar haka.
To sai ka koma gida ka samu coordinator na wannan local government. In ka samu shi, ka haɗa da aiki, ya ɗauko kowace mazaɓa, ya ɗauko mutum guda guda. Idan ya ɗauko mutum guda guda, sai su exco na wagga tahiya a matakin local government, sai su koma su yi coordinator, su kuma exco ɗin nan na kowace mazaɓa su yi coordinator guda guda, ya nemo exco na kowace runwa runwa.
Jim kaɗan bayan kammala taron, wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai sun samu zantawa da ɗaya daga cikin jigon ƙungiyar. Ga bayanin da yake yi kamar haka.
Sunana Kwamar Hashim Yahaya Illela, Sokoto State. Ni ne national coordinator na wannan tahiya. Manufar ƙungiyarmu shine nuna goyon baya ga jagoranmu, uban tahiyarmu, Aliyu Magatakarda Wamakko. Sanadiyyar hulɗar su da suke yi da Tinubu ya sa mun ka ware tahiyya tamu ta Tinubu, mun ka maishe ta Nigeria Youth for Tinubu 2023. Mu matasa ne masu nuna goyon baya zuwa gare shi a matsayin shi na ɗan takarar shugaban ƙasa na 2023. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ina da babbar shawara ga kowane matashi don ya zama matashi jajirtacce, ɗan siyasa na gari. Ɗan siyasa na gari ba sai ka ce ka yi wani ɓace-ɓace ba, ka yi wani zage-zage ba, ka yi wani surutu-surutu ba, a'a. Ka nemo ma jam'iyyar ka mahita da samu mutane ta hanyar diplomasiyya, babu ɓacin wani, babu sukan wani, cikin ruwan sanyi ka bi jama'a. Kamar yadda na tashi tsaye ni da mutane na, mun ka nemi jama'a lungu wa sako a faɗin Najeriya nan, mun ka samu mutane ko ina, babu faɗa. Cikin ruwan sanyi za mu same ka mu tattauna da kai, muna da tahiya ta Magatakarda Wamakko, ka taho mu yi ta da kai. Cikin ruwan sanyi za ka ce, to ya za a yi ka bi tahiya Wamakko? Sai mu ce ma ai yayi kaza, yayi asibiti, yayi kaza, yayi kaza, yayi mi, yayi titi, yayi university. Ba mu ma iya karanta ba saboda irin wannan ayyukan da yi masu sha'awa muke son ka bi tahiyyar mu, ka dawo tahiyyar Magatakarda Wamakko. Cikin wannan tahiyyar Magatakarda Wamakko mu sake baka labarin cewa ka dibi manufar Wamakko da ƙasa daga jihar Sokoto na harkar ci gaba. Kaga wannan bawan Allah shi Tinubu shi na da kyakkyawar alaƙa da shi da Wamakko, shi sa mun ka ɗauki tahiyya ta don mun san cewa Wamakko bai ɗauko tahiyyar ta banza.
Haka kuma shi ma Aliyu Abbas Isa ya tofa albarkacin bakinsa.
Gaskiya daga ƙarshe ina ba da shawara kuma kira da matasa da su yi haƙuri, su daure, su jajirce, su yi karatu, su tashi su nemi nasu. Don duk wannan abin da aka ganin matasan mu na yi, musamman harkar bandits ɗin ga, don takwalci na da rashin hankali. Saboda in akwai hankali, ko mutum baya da ilimi, yana da hankali, ba zai shiga ya ɗauki makami ba ya ce ya kashe wani ɗan uwan shi. Ina kira ga matasa da su yi haƙuri, wayanda ba su zuwa makaranta su koma makaranta su yi karatu domin su samu ilimin da su iya riƙe kansu da ma iyayensu da na kusa gare su. Wayanda kuma adda aikin yi kamar kasuwa da noma da sauransu, kuma su je su yi noma, saboda zama wuri guda a ce a zauna nan, idan yunwa ta tashi a koma nan, shi zai sa wani gurɓataccen tunani ya shigo ma matashinmu ya ce ai wane ni ko yuƙa ina ɗauka in kashe wane, kai saboda naira kaza ni ina iya ta'addanci kaza. Wannan ba kuɗi na ba illa zaman banza ne. Amma in dai akwai sana'a ko kuma harkar noma da sauransu, to matasan mu insha Allahu ta'ala wayannan abubuwan za su rage sosai. Ina kira da matasa su tashi su yi karatu, su nemi sana'a, su nemi harka ta hannu, sana'a hannu da sauransu.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.